Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
A nan masallacin gindin mumbarin nan, a nan gurin, wani mai irin wannan tunani ya zo ya same ni wata rana mun sallar la'asar. Wasu abubuwa ake ba su na shubuha, sai a rinka gwara musu tunani. Ya zo ya ce mun, malam, shi ma dai akan maganar Allah ɗin ne, kun ce kamar yadda ya faɗa, shi an ce Allah mai rahama ne, mai jin ƙai ne. Na ce ƙwarai kuwa, mai tausayi ne kuma, ce ƙwarai. Sai ya ce to me yasa ya yi wuta? Ka ji shubuha ko? Ba an ce Allah mai rahama ba ne, mai tausayi, mai jin ƙai? Eh. To in tana da rahama da tausayi da jin ƙai, to me yasa ya yi wuta? Sai na ce da shi, na ce ubanka da ya haife ka, ai yana son ka ko? Ko ba ka ba ne? Ce eh. Kuma yana da tausayi ko? Eh. Na ce to idan kai laifi ya ladabtar da kai, ya zalunce ka? Sai ce a'a. Sai na ce Allah cikin tausayinsa da rahamarsa da jin ƙayinsa kuma ya ce wanda ya laifi, kafin ka yi laifin ya gaya maka, in ka yi laifi ga wannan zai ƙona ka. Akwai adalcin da ya wuce wannan? Ya na ce Allah ya yi wuta ne dan kada a yi abin da za a shiga wutan. Ba ya yi wuta ba ne dan a yi aikin da za a shiga wuta a shiga wuta. Ya yi wuta ne don ya tsoratar da mutane kar shiga. Amma wanda ya taurin kai, ya ƙi yadda da rahama da jin ƙayin Ubangiji da tausayinsa, ya taurare, ya nuna shi ya fi ƙarfin Allah, to Allah yana da maganin shi. Shi eh haka ne, eh haka ne. To wannan ɗaya ne, ba zan ta kawo muku su ba saboda kada wani mai raunin imani ya je ya kama wani layi.
Ba wai akwai wani mai suna Rabbu, wanda na sha gaya muku cewa tunda aka yi duniya, a yanzu ne ake samun masu da'awar babu Allah. Amma a baya duk kafirai sun yarda akwai Allah. A inda aka yi saɓani tsakanin kafirai shine inda za a zo a bauta ma Allah. Amma batun yadda, domin sun yadda Allah shine Allah, kuma shi mai azabtawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Amma ya za a zo a bauta masa? To kafiran baya ne a nan da aka samu saɓani kan cewa su ba su yarda su bauta ma Allah ɗaya ba. Har ma suke gaya manzan Allah, aja alal alihata ilahun wahida, cikin suratul Sad. Sai suka ce inna haza la shay'un ujab. Yanzu a sa Allah ɗaya abin bauta, wannan abin mamaki. Zaka ji wani gurin suna faɗin dalilin kan cewa bai yiwa a sa Allah ya zama abin bauta ƙwaya ɗaya, sai su ce maka abin da suke bauta ma na gumaka, ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba bauta musu muke ba sai dan su kawo mana kusanci zuwa ga Allah. Sai Allah ya gaya musu cewa shi baya bukatan sai an nemi tsani da wani a kusanta gare shi, direct ake kusantan zuwa ga Allah. To amma a yanzu ne sai ake samun sababbin ra'ayoyi, sai ma ake samun mutane da suke da'awar cewa babu wa babu Allah. Kuma idan ka ba da misali game da wannan tauhidin don samar da Allah da samar da shi, samuwarsa da kuma lura da lamurarsa, idan ka tambaye su tambaya ɗaya, ya isa ya su dukkan hujjojin da suke da'awa cewa babu Allah. Sai na ce misalin da zaka ɗauka shine kama a ce Najeriya ne ba shugaban ƙasa. Idan ka ba ce Najeriya ba shugaban ƙasa, sai aka ce to ya lamarin ke fa? Sai aka ce kowa na harkokin gabansa ne, saboda ka ba shugaban ƙasa. Hankali zai kama wannan? Kaga hankali ba zai kama ba. Kaddara kawai Najeriya ba shugaban ƙasa, me zai faru? Najeriya ba shugaban ƙasa, ba gwamnoni, ba kowa, haka kawai kowa ke rayuwa. Idan ka je wani guri an ce Najeriya waye shugaban ƙasa, mutum a mu da shugaban ƙasa. To ya kuke? To haka kowa ke, haka zai kama hankali. Yanzu na America tana da shugabanta, saboda sun yadda cewa ba yadda za a yi lamura su tafi sai da wa? Sai da shugaban da zai ce ayi ayi, a bari a bari. To ya aka yi su wa'annan masu da'awar babu Allah suka yadda da shugabanci, ba su yadda da shugabancin Rabbul Arshi ba? Yanzu kwanan nan Wanda ya je duba BBC Pidgin, an yi hira da matar wani mulhidi, kafiri, zindiki, wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 2 da suka wuce, wanda ya da'awar cewa babu Allah, wanda yake a jihar Kano, wanda aka yi ta kai ruwa rana, wanda daga ƙarshe kotu ta yanke masa hukunci shekara 25 a gidan yari saboda bisa zargi, bisa wannan batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ake hira da matarsa. Ina ji hiran duka bai wuce kwana 4 daga wannan hira ba. Sai take jawabi cewa ai mijinta bai kashe kowa ba, to me laifinsa? Shi bai da right ne a Najeriya ya da'awar cewa shi bai da kowane irin addini ba? Bai da right ne a Najeriya da har kotu za ta yanke mishi irin wannan hukunci shekara 25? Ko kotu ta manta, ko shugabannin sun manta yana da mata, yana da yara? To a cikin tattaunawa da suka yi a nan BBC Pidgin, wanda dama ka san masu irin wannan tattaunawar kafirai ne, dama sun yi irin wannan tattaunawar saboda Turawan yamma su je su kame doki. To shine ni abinda na fahimta na jawabi nake cewa mutum ya kasance cewa da'awar babu Allah ba matsala bace a Najeriya. But ka tsaya akan ra'ayinka ba tare da kai insulting din addinin wani ba. Ko akwai wanda ya da'awar cewa saboda ya ce ba Allah zai kashe shi? Ko akwai wanda ya attempting haka? Ba wanda ya attempting haka. Shine bayan ya yi da'awar cewa ba Allah, sai ya zo Facebook ya dinga zagin manzo Allah. Kuma ka je ka lura, duk duniya wayanda suke da'awar babu Allah, duka target ɗinsu ba addinin Christianity ba ne, ba addinin Yahudu ba ne, duka target ɗinsu addinin Islama. Tunda duk wanda ya ce maka ba Allah, kaga at means abin da yake nufi cewa addinin Kiristanci bai da addini ba ne, haka na addinin Yahudanci ba addini ba ne. A wajen shi da addinin Kiristanci da addinin Yahudanci da addinin Musulunci duk wasu ɗaya ubansu ɗaya, bai yarda da su ba. To kenan idan da gaske ne da'awar da yake babu Allah, to kar idan kamar yadda zai soki addinin Musulunci ya soki addinin Kiristanci. To sai ga duk target ɗinsu in sun tashi addinin Musulunci ne. To me yasa bai zagi Annabi Isa ba kamar yadda zagi Annabi Muhammad? Da ba kuma ya ji abin da kyau. To a wannan lokaci duk wanda ya duba wannan labarin, kasancewa wanda shi da abin da Larabawa suke cewa al-kufru milla wahida, kafirci tafarkin ta ƙwaya ɗaya ne gaba ɗaya, tafarkin kafirci ƙwaya ɗaya ne. Sannan duka target ɗinsu ɗaya ne, manufarsu ɗaya ne, da wanda ya sawa'un wanda ya ce akwai Allah, ya yarda akwai Allah, yana da addini da zai bauta mawa, sawa'un da wanda ya ce ba Allah, in dai ba addinin Musulunci yake yi ba, duka target ɗinsu gaba ɗaya shine su rusa addinin Musulunci. Don haka wanda ya ce ba Allah, bai da kowane irin addini ba a doron ƙasa. To kamata yadda zai zagi addinin Musulunci, in ma zagin zai, to haka zai zagi addinin Yahudanci, haka zai zagi addinin Kiristanci. To sai muka ga cewa duk masu da'awar ba Allah, abin da suke targeting shine addinin Musulunci. Kuma addinin Musulunci wanda suke targeting shine Annabi Muhammad. Sannan shi da yake Najeriya a matsayin shi na wanda ya yi da'awar cewa ba ya yi da addini. Ko ba haka ba? Ai akwai ƴan uwansa kafirai da suka yi da'awan cewa ba su da addini. Amma a hakan suna ƙasar Yahudawa, suna cikin kafircinsu. A hakan ba ma ji suna zagin Annabi Muhammad. Suna ci gaba da harkokinsu ne. Domin yasa kai da ka zo ƙasar mu, kuma ƙasar da duka majority na mutanen ƙasar sun yarda da Annabi Muhammad, galibi mabiya manzo Allah. Ka zo ƙasar da a cikin kashi 10 kashi 8 zuwa 9 galibi mabiya manzo Allah. Kuma ka zo ka zagi Annabi, kuma ka ce wai kuma hakan daidai ne. To wannan shine abin da yake faruwa game da abin da ya shafi rudi da wasu suke samun kansu a cikin abin da ya shafi duniya. To shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu inda wa'adallahi haq.